Assalamu alaikum wa rahmatullahi masu kallo da saurare. Malam Musa, ina maka maraba kuma ina maka sallama kamar yadda na yi wa su masu kallo da saurare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Zahruddin.
To, a shirin da ya gabata dai, Malam Musa, ka karantar da mu waɗansu C's guda huɗu.
Na'am.
Wanda ba zan faɗa ba, masu kallo da saurare su rubuta mu gane ko sun sani, ko su su gane ko sun sani, tunda ba yadda za a yi mu
Mun iya gane haka, gaskiya ne.
Tabbas, amma wataƙila a YouTube za ku iya rubuta mana a comment section.
Gaskiya ne.
So malam, ana magana kan forces da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 25 da haɗin gwiwa da ake yi wajen kasuwanci da sauransu, nan muka tsaya.
Gaskiya ne. Malam Zahruddin, kamar yadda muka yi magana, Larabawa suna kasuwanci. Kuma in suka ji labarin wani mai amana, to sukan haɗa gwiwa da shi su yi harkan kasuwanci. A cikin 'yan kasuwanni da ake da su a wannan lokacin akwai wata attajira da ake kiranta da suna Khadijatu bintul Khuwailid.
Na'am. Mata suna kasuwanci tun dai.
Suna yi ƙwarai kuwa, amma yadda take yin kasuwancin nata shine takan samu wani ƙwararren ɗan kasuwa sai mudaraba.
Kamar yadda muka yi magana a baya, mudaraba.
Mudaraba ɗin.
To haɗa ƙarfi da ƙarfe.
Sai ta ba shi jari, sai je kasuwanci, in ya dawo abin da aka samu na riba sai su raba yayin da suka yi Eh.
Yarjejeniya.
To sai ta ji labarin gaskiya da amana na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda labarin shi ya karaɗe
Haka. Na'am. Al'amin.
Al'amin. Haka ake kiran shi, laƙabin shi kenan. Saboda in yi magana, in ya tashi magana, to ba abin da ke fitowa daga bakin shi sai gaskiya.
Saboda haka ba buƙatar ya canza magana.
In kuma ka ba shi amana na magana ko wani abu, yanda ka ba shi haka zo ka tarar da abu.
Allahu Akbar, Allah ya azurta mu da wannan.
To da ta ji labarin cewa ga shi nan kuma yana son ya kasuwanci ba shi da jari, sai ta sa a nemo shi. Sai ta kawo dukiya mai yawa ta ba shi akan ya je ya kasuwanci, abin da ya samu ya dawo su raba yanda suka yi yarjejeniya. Amma da tashi sai ta haɗa shi da yaronta. Ba ɗanta na cikinta ba, ana nufin yaron aikin Maisara.
Yaron aiki.
Sai ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam suka je yankin Sham kasuwanci. Maisara ya ga irin gaskiya da amanan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ga yadda Allah ya zuba albarka a cikin kasuwancin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tun da yake a rayuwar shi bai taɓa ganin wani mutum mai albarka irin haka ba. Malam Zahru, duk abin da manzon Allah ya taɓa sai kawai Allah ya sa albarka ce, kowa na rububin siyan wannan abin.
Wato kafin mu je wannan, akwai ɗan wani darasi da nake tunanin za mu iya fitarwa, duk da cewa in modern context zan kawo shi.
Gaskiya ne.
Ka san wani lokaci kana da ɗan shagonka, za ka ɗauki yaro aiki a shago.
Na'am. Hakan.
To yana da kyau ka taimaka mishi.
Gaskiya ne.
Saboda kar ya ha'ince ka, ya ci amanarka.
Gaskiya ne.
Ya kuma cuci kanshi.
Gaskiya ne.
In yayi zai shiga halaka. Halaka.
Gaskiya ne.
So ba laifi ba ne ka haɗa shi da wani wanda ka aminta da shi.
Gaskiya.
Ko kuma misali yau ka sa CCTV ya riƙa kallon abu, ya san cewa akwai.
To Malam Zahruddin, ai watan Allah ya saka da alkhairi. Wannan abin da ka kawo yana da matuƙar muhimmanci. Kaga Nana Khadija ta ji labarin gaskiyan shi da amanin shi, duk da haka amma sai ta haɗa shi da Maisara saboda ya je ya ga wannan abin da ake gaya mata game da shi yaya yake, hakan ne ko yaya ne.
Maisara. Kuma kariya ne ga
Kuma gaskiya, kuma kariya ne gare shi shi kan shi.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Saboda yanzu Malam Zahruddin, yanda kamara ke kallon ka, ai akwai maganar da baka faɗi ba. Akwai kuma abin da ba za ka aikata ba.
Gaskiya ne.
To balle kuma ka gane magana ɗan adam. To kaga wannan taimako ne gare shi shi kan shi wanda aka yi ma hakan, sannan shi ma wancan da ya hakan taimako ne gare shi. Ka kare dukiyanka, ka taimaki ɗan uwanka.
Ɗan uwanka. So kaga wannan kira ne ga masu shaguna da kuma yaran shaguna.
Gaskiya ne.
Kar ku ga cewa wai an takura muku dan an saka CCTV ko an sa wani domin ku yi aikin tare da shi.
Gaskiya ne.
Su kuma masu shagunan waɗanda suke sa yara, masu dukiya, yana da kyau ku taimaka wa mutane saboda kar su faɗa ga halaka.
Dukiya. Gaskiya ne malam. Allah ya saka da alkhairi. Ai wannan malam shine da amfanin mu koma tushen kenan. Don mu san yadda za mu yi abubuwa.
Gaskiya ne.
Yanzu kaga ka fito mana da wani fa'ida Wanda ya kamata mu riƙo da ita.
Na'am, insha Allah.
Saboda haka ba laifi ba ne dan an zo za a yi kasuwanci an sa wani system mai ƙarfi da zai zama check and balance ko yana duban menene ke faruwa, me ke shiga, me ke fita. Allah ya saka da alkhairi.
So duk abin da ya taɓa sai a samu
Abin da ya taɓa kawai. To dama mutum mai albarka, Malam Zaharuddin.
You don't expect less.
He don't expect less. Sannan Maisara ya ga abubuwan ban mamaki wanda ba a saba ganin ɗan adam da irin wannan abubuwan ba, duk da wayansu abubuwa ruwayoyi sun zo da shi, amma dai Ba inganci, shi yasa ba sai mun kawo su ba, ba wani amfanin kawo su, ko an kawo wa'annan ko ba a kawo ba.
ba inganci. Bai rage da
komai a darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka da suka dawo, Maisara ya je ba Nana Khadija labari. Ai wannan mutum da kika haɗa ni da shi, tun da nake a rayuwa na ban taɓa ganin mutum irin shi ba.
Na daban ne.
Gaskiyan shi da tsantsenin shi da riƙon amanan shi, baya ƙarya, baya rantsuwa akan kasuwanci na ƙarya, baya kaza, baya kaza. Duk wanda haƙƙin shi yake hannun shi sai ya mai mashi. Ka san wani zubin za a yi lissafi kaga kuɗin wani ya shiga na wani. Saboda gaskiyar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wannan ba zai riƙe haƙƙin mutum ba, zai mai mashi da shi.
Allah.
Maisara ya ga wannan abubuwan ya bata labari. To Malam Zaharuddin, wai aka ce akwai wanda baya sa abu mai kyau?
A'a, babu. Gaskiya. Allah kana tambaya ne ga masu kallo da saurare wanda na san dukkaninmu gaba ɗaya mun san cewa kowa yana son abu mai kyau.
To.
Gabanin ka kai mana wannan, malam.
Na Malam Zaharuddin.
Wannan kuma ya tabbatar mana da cewa kai da aka haɗa ka da yaron shago don ka kula da yadda yake, ya kamata ka faɗi gaskiya kan lamarin mutum.
Gaskiya.
In yayi daidai, ka faɗi daidai da yayi. In yayi kuskure, ka yi ƙoƙarin gyara mishi.
In zai gyara.
In zai gyara. In ba zai gyara ba, wannan yana daga cikin reports ɗin da za ka Na'am.
Aka bada. Gaskiya.
Shi ne Maisara shi gaba ɗaya bai ga wani abu.
Bai ga wani abin kushewa ba, sai dai abin yabo.
Positive abubuwa.
Ai Malam Zaharuddin, ita Nana Khadija a lokacin, duk da ta taɓa yin aure amma ba ta tare da mijinta, tana bazawara. Manya-manya daga cikin Ƙuraishawa, Sadat, irin daga cikin Ƙuraishawa kowa na kawo application.
Neman auren da ita?
Neman aurenta.
Yauwa, gara da ka.
Wa. Amma duka manya-manyan Ƙuraishawa nan duk ba wani.
Ba wanda ya mata.
Ai tana jin labarin Annabi
sallallahu alaihi wasallam, irin yadda ya riƙe amana.
Wallahi sai ta ji kawai ƙaunan shi da soyayyen shi ya shige ta. Allahu akbar.
Iko sai Allah.
Tana da wata aminiya. Malam Zaharuddin, ka san sunan aminiyan?
Wai Nufaisa, Nafisa, duk da dai ga dai suna.
To ita sai ta ce ke eh, wallahi fa kin ji, kin ji, kin ji. Wannan mutum Yawwa.
ta ɗasa.
To kai ba harshe. Malam Zaharuddin, wane ne ba zai wannan ba?
Tabbas.
Allahu akbar. Allah ka ba mu cutar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Zaharuddin, ina yin wata addu'a, ka ce amin.
Amin.
Allah ya kai mu garin Madina, garin Makka da Madina, mu je mu yi wannan shirin, mu koma tushe, mu nuna mutane asalin yadda tushen yake a tushe, da ni da
masu kallo
da masu da. To Malam Zaharuddin, a gurguje ta ba ƙawarta labari, kin ji, kin ji, kin ji abin da yake akwai.
To ba laifi ba ne in kana da wanda ka aminta da shi ka yi sirrinka da shi.
Ta ce to kar ki damu ƙawata, ai ni da abin da kike so, ai ni ba abin da ba zan iya yi miki a kai ba. Ta ce zan je in same shi.
To za mu dakata a nan.
Insha Allah.
Masu kallo da saurare, a haƙuri na katse malam a daidai gaba da ita Nana Khadija ta shawarci ƙawarta ta Nufaisa ko kuma Nafisa kamar yadda waɗansu suke kiranta. Sai idan Allah ya sake haɗa mu, sai mu ɗaura daga wannan gaba, malam. Muna godiya Malam Musa, Allah ya maka sakayya da mafificin alkhairi. Masu kallo da saurare, Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da dukkanin abubuwa da muke ɗauka na darussa daga cikin wannan shiri. Sannan addu'ar da yake yi na cewa Allah ya kai mu tushen domin mu yi mu koma tushe.
Amin.
Ga baki ɗayanmu da mu da ku, Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar. Sai kuma daga ƙarshe ina roƙon Allah ya sa mu zauna gaban Annabi a cikin aljanna, ya ba mu wannan.
Allahu akbar.
Ita Nana Khadija.
Jazakumullahu khairan.
Wa jazakumullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
في يساري وعساري أنا عبد صار فخري ضمن.